Mun daɗa gode wa Allah da ya zaɓe mu, ya tabbatar da mu cikin ɗariƙa Tijjaniya, ɗariƙa wadda take ba a taɓa yin irinta ba, kuma ya ba mu shehi, shehi wanda ba a taɓa yin irin shi ba, kuma ya haɗa mu da halifa wanda ba a taɓa yin irin shi ba, shi ne maulanmu Alhaji Ibrahim. Hakikatan zantukoki da malaminmu Malam Mai Riga ya yi a kan Shehu Tijani, zance gamidai, zance masu tsada. Wayanda zantukokin in muridi kana ji, she ya rinka daɗa maka imdadi, yana jan ka zuwa ga abin da kake kai. Wanda yake lalatacce kuma she yana ga wani matsayi ne waɗanda suka kai shi da wani. Malam Mai Munyatul Murid ya ce mana kamar yadda ya faɗi, wa fil muharrami gada gausar rashid halifatan anil muhaimin al-majid. Ya ce uqdiya zaka shaykhuna bi Arafa hakahu man haqqaqahu wa arafa. Shine wanga bawan Allah Ali Harazim, shi ya ba da wannan hikayen kuma da shi an kai. Kuma shi wanga kamar yadda malumma ke faɗa, in mutum ya faɗi wani zance hususiya, ya ce Allah ya min abu kaza, naka ne ka yadda, in ka yadda ka samu lada kurum, in baka yadda baka bashi da Allah shi ba. Malumma sun ce man zanna fasikan waliyan fa ma kafara. Fasiki ne lalatacce, kamar zaton mutumin kirki ne, wa baka yi mutunci ya yi ne da kai haka. To balle mutumin Allah wanda hadisai da zantukoki na auliya Allah ya yi ishara zuwa gare shi tun kamin a same shi, shi ne Sidi Ahmad Tijani radiyallahu anhu. Kuma wanga matsayin ba shi ba, inda za ka bi a hankali, ni da ku duka mun san duniyan ga namu, in ka yunkura ka kai teku, ka kai ƙarshen duniya. A'a, ƙarshe ne na ganin ka. Inda za ka hau ruwan ka je, ka je, ka je, shi ma yana da ƙarshe. In ka kai wannan ƙarshen nan, to nan ne za ka samu mahaɗar saman ga, in za ka hau sama da ƙasa nan kake samun wannan mahaɗar. Wannan wurin ake kiran shi da suna Ardu Simsima. Wanga Ardu Simsimatin ga gagga da yawa sun je wurin, da ka kai wurin, kowannen mun ga ragwanci ya sa muke zaune nan. Irin kangana sama yana jiran. In ka yi himma ka kai wurin, shi ne sauko ya tarbe ka, she ku tafi. She ku tafi cikin halara. Shi yasa sha'iri ke ce mana, tarakna biharan za'irati wara'ana, wa min aina yadri nasu aina tawajjahna. Aina, ina za ku gane mu, mun bace musu. Da shi ka rabu da wanga ilimi na zahiri. Ilimi na zahiri wahala ne, amma akwai hakikanin abin da ake buƙata gare mu. Akwai hakikanin abin da ake buƙata gare mu. Kamar yadda ni da kai na suka sani, yau in kaina na ciwo, zan sheƙa gidan likita ne, in nemi paracetamol, in nemi codeine. To ina ciwo na hasada, ina ciwo na girman kai, ka taɓa ganin wanda ya ce na ni gidan likita don ina hasada ya ban paracetamol ko wani magani in sha in bar hasada? To maluman su wayannan suke jinyan wannan ciwo. Ciwo ne ga masu jinyan shi. Makarantar Shehu Tijani kenan, radiyallahu anhu wa ardahu wa anna bihi amin. Shi yasa Sha'arani a zamanin da aka haɗu irin haka, ana zance na daɗa juna wurin ilimi, ya yi zancen shi ya zauna. Shi Ali Hawas ya tashi yana zance, shi Sha'arani na mai dariya. Inda mu muke, mu su Shehu Azhari, kamar Ali Hawas ya yi magana. Da Ali Hawas ya juya ya ga Sha'arani na mai dariya, sai ya ce, a'a, a yau kuma sumu jakin Zainabu ke wa dariya. Ashe Malam Sha'arani yana da wata mata, matan nan in dare ya yi ba ta yadda da shi, she in ya duka, malam ya hau, ta hau malam, malam ya zama doki, malam ya zama jaki, ta yawo da ita daki. Malam ya yi zufa ya gaji, sa'ilin ta biya bukatan malam. Kuma wanga abin tsakanin matan nan ne da malam. To Da wanga sunan shi ya nasu. Cikin dare ya bi ya ga malam, malam don Allah ya an kai wanga sirri, wai gwada ma wanga sirri? Ya ce ni ma irin nawa ilimi. Da Allah ya so shi ko ya bi, kaga yana zanawa cikin littattafansa kamar yadda Shehu na Ali Hawas ya ce ka, kamar yadda malami na ya ce ka. To wanga ilimin yana nan, mazajen shi kuma na nan har yau. Muhiyyuddin Laqani, wanga Muhiyyuddin ya taso ya yunkuro, Allah ya so shi, ya kosa shi ma cikin ilimi. Ya zo wurin Aljarahi yana neman ɗariƙa. To da wanga ya hango wannan na zuwa, ya gane wanga ya nuna cikin ilimin zahiri, ya san adab, ya san furo, komai ya san. Su kuma ba su ƙyale ka haka. To da ya gan shi zuwa sai yana jan wasu baiti yana cewa ya zunnun nasa bi haira wa inni asharun nasi in lam ta'fu anni. Ga ka'ida bai ba ka ce ya zunnun nasa fa, wannan ba daidai ba ne. Sai dai ya zunnun nasu. Amma she wanga malamin yana cewa ya zunnun nasa. She shi wanga mai neman ɗari ka ce subhanallah, malamin nan ake kaban ya cika malam me kuma ya kawo haka, wani irin karatu ke da ya zo bai a shi ɗari aka gaisa shi ya koma gida. To da yake Allah ya so shi, shi ya roki Allah cikin dare Allah ya nuna mai matsayin malamin. Sai ya samu malamin cikin gida ko ɗaki yana kauri, yana kauri, ya cika gurin kaf. Sai ce Allah. Da gari ya waye shi ya tunkari malam. Malam ya gan shi ya sake sa waƙa, bai koma ba. Ya zo ya ce malam na zo an san dariƙa ne. Sai ce a'a, kana buƙatar dariƙa, kana buƙatar dariƙa kake neman a zo maka da rafu, kake kin nasu. Rafu wanga ɗaukaka ne. Amma dariƙa ko nasu. Laqad laqina fi safrina hadha nasaba. Dariƙa wahala ne, aiki ne. Ka zo neman wahala da aiki, kana neman zo ma da rafu. Ka ga da ya bullo masa. Shi wanga yana bi ka'ida nashi na karatu, wannan kuma na bi hakika da yake tare da shi. Sannan ya ce masa hakikatan annasun nan rafu za a masa, amma yaya kake neman ɗariƙa kake neman rafu? Ai kana tawabu'i she ka zo ƙasa ƙasa ka nemi wahala har buƙatar kai. To taba wastaghfar, sai ya tuba, buƙatar shi kuma yi. To shi yasa karatun mu kenan, makarantar mu kenan, amma yanzu makarantar ya sake, makarantar mu ya sake, ya zama wani abu daban, shirme ake yi ba gaskiya ba. Yan dariƙa Tijjaniya yau abin da muke tafiya kan nan ba abin da Shehu ya zo da shi kenan. Kan haka nan mu gyara kanmu, mu komo makarantar Shehu, da shi bukatanmu zai biya. Menene makarantar shi? Tawabu, karatu. Ka auna ka gani, shi wanga bawan Allah da ke kafa shaida cewa Shehu Tijani shi ne mai wanga matsayin, ya gwada matsayin shi nan in ya bayyana kira ne zuwa ga Allah. Ana yaƙi da zuciya ne, ana gina masallatayya, ana gina makarantu. Wanga siffan mu ke. Shi yasa duk duniya, duk wani halifan Shehu Tijani in ka je gidan shi ka tadda makaranta, ka tadda zawiya. To yau abin namu ya zama shaidar mu tara 'ya'yanmu muna gwada musu waƙe, kuma ba waƙe na ƙwarai ba za mu wannan mun mutu haka barna ne. Mu koma hakikanin makarantarmu, mu gyara kanmu, da haka bukatarmu zai biya kamar yadda maluman nan suka sanar da yasa lokacin mu na sallah ya kai, amma mun samu minti 10 ƙari, za mu tsaya nan. Kuɗi da ke hannunmu yanzu mun samu miliyan 1.700 ko saura ka iya cika 2,000. Da shi nake son ga wane ne zai himma mai shaida a kawo abin da za mu cika mu samu 2 miliyan. Bismillah, na namiji cikin mu zai ba mu abin da za mu cika. Falyatanafasul mutanafisun. Ina saurara ku ga hannuna. Muna da thousand, to ga wannan an kawo ɗaya kuma. Masha Allah, saura ka ɗaya to ga Halifa ya cika. Masha Allah, to masha Allah, sarki ma ya bayar, to masha Allah, to shikenan kuɗin mu ya cika. Allah ya karɓa.
Allah ya sassaka. Kana ganin Annabi Muhammad.
Allah.